Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake duba matsaloli ko in ce dabaru, yake koyar da dabaru na yadda ma'auratan za su wato kasance cikin farin ciki, zaman lafiya, natsuwa da kwanciyar hankali a gidajen aurensu. Da fatan za ku yi mana afuwa rashin kawo muku shirin na wasu makonni. Hakan ya faru saboda wasu dalilai, amma insha Allahu a wannan rana muna nan tafe da maudu'i ko batu mai matuƙar muhimmanci. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma a tare da ni akwai Malam Muhammad Murtala Fage, wanda za mu tattauna a tare da shi cikin wannan shiri mai albarka. Barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka gani, a wannan rana shirin zai duba akan yanayi na wato wasu daga cikin matan aure waɗanda wato suke bijirewa mazajensu a yanayi na babu. Wato a lokacin da miji ya shiga wani sauyin rayuwa ko ya fuskanta ko kuma ya shiga cikin wata jarrabawa, sai wasu matan su kauce su daina wato yin uzuri tare da tunanin wata mafitar daban, ba tare da ci gaba da zamantakewa da shi a irin wannan yanayi ba, duk da cewar wani ba shi ya ɗora wa kansa ba. Wannan batu za mu tattauna mu kuma duba mu ga dabaru da kuma hanyoyi da ya kamata a ce mata sun bi wajen samar da wato kwanciyar hankali ga mazajensu da kuma samar da zaman lafiya da natsuwa a gidajen aurensu. Sheikh Muhammad Murtala Fage, a wani lokutan za ka ga akwai mata waɗanda suke kaucewa ko bijirewa mazajensu, musamman idan suka shiga yanayi na jarrabawa, idan ya kasance ba su da shi. A mahanga ta addinin Musulunci, me hakan yake nufi? Kuma kafin mu zo mu ji irin ƙila ko hanyoyi da ya kamata matan su bi idan sun tsinci kansu ko mazajen sun tsinci kansu a irin wannan yanayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci, wanda insha Allahu ko da yardar Allah zan ce, kamar yadda bayani ya riga ya gabata cewa shirinmu a yau zai dubi ko zai kalli dangane ga yanayi na wannan talauci ko abin da yake da alaƙa da talauci. Ma'ana, ya kamata musulmi ya zama a yayin da ya samu kansa a hali na talauci, musamman ma ma'aurata, kuma ta wata fuskar ma musamman su 'ya'ya mata, ya kamata su yi a lokacin da suka samu kawunansu da su da mazajensu a cikin rayuwa ta ƙunci da tsanani da takura, ko da ta rayuwar take rayuwa ta zamto ta yi tsada. To ya kamata mace ta mu'amalanci shi wannan talaucin? Akwai yadda addinin Musulunci, ko in ce addinin Musulunci ya karantar da 'ya mace yadda ya kamata ta yi ƙoƙarin mu'amalanta shi talaucin, kuma da yadda za ta kau da shi daga cikin gidanta da izinin Allah. To da farko malamai suka ce shi talauci ba aibi ba ne. Da farko shi talauci ba aibi ba ne.
A karan kansa.
A karan kansa. Ba abun kunya ba ne a ce maka talaka ko a kira ki talaka. Talaucin da Manzo sallallahu alaihi wasallama ke neman tsari da shi shine talaucin da zai iya kai bawa ga kafirci. Ba wai ana nufin, ba yana nufin Allah ya raba shi da talauci da yake cewa Cikin addu'a ina neman tsarinka da talauci da kafirci, saboda malamai suka ce daga talauci sai kafirci. Idan talauci ya tsananta ya tsananta, to irin wannan talaucin musulmai yake neman tsari da shi. Amma mu da yawan mu mun ɗauki talaucin ba da ma'anarsa ba. Mun ɗauka idan ba ka da kuɗi kai ne talaka. Ka fahimta? Wanda za mu ji cikin karatunmu insha Allah in kuna biye da mu, za mu je idan ku har idan ba ka da kuɗi shine talauci, ma'ana rashin kuɗi shine talauci, to da akwai gidan Manzo sallama an yi talauci, ma'ana in dai da har rashin kuɗi ne. An gane ko? To sai dai rayuwar Manzo sallama take nuna cewa nuni ne ga cewa ba ana nufin talauci na rashin kuɗi ba, talaucin da zai iya kai ka ga hallaka, ma'ana ya zamto har ka shiga wani yanayi wanda bai kamata a ce ka shiga ba a matsayinka na musulmi, ma'ana talaucin da ya hana ka bin Allah, ya hana ka biyayyar Allah, wannan shine talauci wanda yake ake neman tsari da shi. Amma maganar babu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara rayuwa kadaran kada hanne, wata ran akwai wata ran babu, ma'ana yau akwai gobe babu, haka rayuwa take tafiya. Dukkan wanda ya fahimci rayuwa zai fahimce ta haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walau basata Allahu rizqa li'ibadihi labagaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala ce da a ce ya ga dama damar ya shimfiɗa arziki ga bayinsa, ya ce labagaw fil ard. Da a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya shimfiɗa arziki ga bayinsa, kowa ya zama mai kuɗi, kowa ya zama mai dukiya, labagaw fil ard, da sun yi zalunci, sun ƙetare iyaka, sun yi barna a ban ƙasa. Idan kowa ya zama mai kuɗi, to barna ce za ta fara a ban ƙasa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddarta kowa ya zama mai kuɗi ba, sai walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, sai dai yana saukar da shi ne gwargwadon yadda ya ga damar ya saukar da shi, ya ba wancan ya hana wancan, ya yalwata arzikin wancan ya taƙaita na wancan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. To wannan ayoyi ko wannan aya tana nuni ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai tsara kowa ya zama mai kuɗi ba. Dole a cikin mutane akwai mai kuɗi, ma'ana wanda yake da wadata, akwai kuma talaka, kamar yadda akwai 'yan aljanna akwai 'yan wuta. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara rayuwa. To duk yadda ya yi ka, to ka gode masa. Akwai hadisi kudusi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, ko suna ce mai hadisul ilahi, wanda Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin sa, yake cewa daga bayina akwai muminai wanda na rubuto su 'yan aljanna ne, akwai wanda na sani shi a ilimin Allah ya ce babu abin da zai gyara wannan bawan sai talauci, babu abin da zai sa ya bi Allah to sai talauci. Idan aka ba shi dukiya hallaka zai. Shi yasa Allah ya hana shi kuɗi, shi Allah ya sani a iliminsa. Yau ɗin nan aka ba shi kuɗi, yau zai zama ɗan iska, yau zai lalace.
Sai a bar shi a yadda
Sai Allah ya bar shi. Shi talauci wannan alheri ne ga rashin kuɗi, ban ma talauci ba, rashin kuɗi a hannunsa alheri ne. Akwai wanda da an ba shi lafiyayyar kafa, mana ba gurgu aka yi shi ba, wani makantar da aka jarrabe shi da ita ko gurgantaka ko kuturta, to wannan yasa yake bin Allah, saboda dalilin an yi shi maka, amma da an yi shi mai gani fitanan ne za a yi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala jarrabe shi da makanta dan ya ba shi aljanna. Ga shi wannan makanta alheri ta zama masa. Kaga wancan rashin kuɗi alheri ne gare shi. Wannan kyau ne kenan. Sai ke cewa a gaba akwai wanda kuma cikin bayina ni na sani, Allah ya ce a ilimi na babu abin da zai sa ya bi ni ya mun biyayya, ba abin da zai gyara shi sai wadata. In dai na jarrabe shi ma'ana da rashin kuɗi, to lalacewa zai, fanɗar hanya zai, bin hanya mara kyau zai yi. To babu abin da zai gyara shi ya sa ya bi ni ya mun biyayya sai dan na ba shi kuɗi. Shi kuma inda kuɗi to za fa Allah, shi kuɗi ba sa ruɗe shi ya tafi ƙoƙarin saɓawa Allah, a sai dai shi kuɗi ya ƙara masa azuma suke wajen bayar Allah. Shi kuma wancan idan aka ba shi kuɗi
fanɗarewa zai yi.
Yawa karkacewa daga hanya madaidaiciya kuma ga hanyar da za ta iya kai shi ma ga rami na hallaka. To saboda haka idan mun dubi wannan ɓangaren guda biyu ko kuma wannan ɗan bayanin da na yi, to yake nuna mana wannan hadisin yake nuna mana cewa ashe wadata da kishiyar wadata, ashe dukkansu Jarrabawa ce. Idan Allah ya baka kuɗi, jarraba ka. In ya jarrabe ka da babu, shi ma jarrabawa ce. Ya baka dukiya ne ya ga za ka yi masa biyayya da wannan dukiyar da ya baka, kai da ya baka. Kai kuma da ya jarrabe ka da talauci, ya jarraba ka da talauci ne ga za ka iya haƙuri a bisa talaucin da ya jarrabe ka da shi wajen tsayuwa wajen yi masa biyayya duk da baka da abin hannu. Wanda rayuwa mun sani musamman a yau, idan ya zamto baka da abin hannu, ai kamar wulakantacce ne a society, a dangi da a cikin abokai.
Na'am.
Sai dai idan kana da wayewa ta addini, kana da ƙana'a da kamun kai, ka san mutuncin kanka, to wannan zai hana a raina ka, saboda sai ka je inda za a raina kan za a raina ka. To ka san akwai talauci, mutum talaka ne amma kuma ya fi mai kuɗi izza. Ka gane ko? Shi yake cewa yana amfani da ƙarfin talaucinsa yana yaƙar mutane.
Lallai dai kam. Lallai fa.
To wannan waye kenan, saboda ba a yadda ka je inda za a raina ka ba. Zuwa inda za a raina ka ƙasƙanci ne, wulaƙanta kai ne. Malamai suka ce kada ka sake ka je inda za a raina ka. In ka san ka biyo wannan layin ko ka biyo wannan hanyar, babu shakka za a ci mutuncin ka, wulaƙanta ka, to ka canza wata, kar ka bi wannan hanyar. Ba girman kai ba ne, girmama kai ne. Girmama kai ne haka, ba girman kai ba ne.
Na'am.
Kada ka je inda za a raina ka. To saboda haka lallai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara rayuwa ne.
Na'am.
Yau akwai, gobe babu. Sannan ya tsara rayuwar mutane ta kasance akwai talakawa, akwai mawadata. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alkur'ani za ka ga yana nuna cewa a ba da zakka, dukiyar fai'i ta ganima, ganima ke ne ci a raba dukiyar ganima, fai'i kamar ita dukiyar fai'i aka ce a bawa talakawa, ma'ana mabukata wanda bai da cin yau da gobe.
Na'am.
Saboda me? Saboda a rage raɗaɗi na talauci a tsakankanin al'umma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah ya ware dukiyar fai'i ne ta zamto za a raba ta ne ga iya wa'ancan mutanen da ya ambata cikin littafin cikin Suratul Hashri. Ma'ana saboda kada ya zamto dukiya tana kai komo ne tsakankanin mawadata kawai banda talakawa.
Na'am.
An gane? To shine yana daga cikin abin da ya haifar da bakin talauci a tsakankaninmu a yau, rashin fidda zakka a matsayinmu na al'ummar musulmi, rashin fidda haƙƙin dukiya. Yanzu kalla in ka dubi manoma, to in aka koma fuskar kuma ɓangaren manoma ma, to abin ba magana. Wasu ma sun manta da cewa ita fa shi amfanin gona yana da zakkarsa. Wani ma bai san ma ana fiddawa ba fitar da ana fitar da zakka akan amfanin gona, bai ma san da ita ba kawai.
Bai san ana fitarwa ba ma.
Duk noman da zai yi ba zai ko buhu ɗaya ba zai fitar ba.
Eh, kawai.
Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana haka cikin littafin Suratul An'am, yake cewa atu haqqahu yawma hasadi. Ku ba da haƙƙin amfanin gonar ku a ranar da kuka girbi. Ran da ka girbe a gonar zaka kira talakawa ka ba su, ba ma sai an ɗauka an tafi da shi gida ba.
Ka ba su.
To a nan nake jan hankalin mawadatanmu da masu ɗan rufin asirin cikinmu. Allah za su duba, Allah ne ya ce su ba da zakka, ba talakawa ne suka ce su ba su ba.
Na'am.
Haƙƙi ne a kansu, kuma fidda zakkar zaman lafiyar dukiyarka ne da zaman lafiyarka da na zuriyarka. Su yinga ƙoƙari suna fitar da zakkar dukiyarsu. Sannan dukkan wani manomi da ya yi noma ya sani cewa ya je tambayi malamai in bai sani ba. Akwai haƙƙi da ya zama wajibi a kansa ya fitar na amfanin gonar da Allah ya bashi ya samu a wannan shekara. Tun a gonarsa, ran da ka girbe ranar zaka bayar wa talakawa buƙata. Hakan zai rage raɗaɗin talauci tsakanin al'umma. Yanzu kalli jihar Kano misali, da a ce ana fidda zakkan nan, ana ƙoƙari har wajen nomar ma ana fidda haƙƙin amfanin gona, to da wannan baƙin talaucin da ake ce gaskiya ba a cikinsa.
Na'am.
A ce ka rasa abin da zaka ci, hatta kai mutane suna cin ganye, tafasa wacce ta fara fitowa da damunan nan, kai yanzu babu ita ma kusan a bayan gari duk an cinye ta saboda talauci. To wasu ba su sani ba ne ta hanyar irin waɗannan bayanan akwai waɗanda zuciyarsu mai kyau ce.
Na'am.
Rashin sani ne yasa kawai ba sa suke ganin kamar kowa ya wadata.
Rashin sani ne.
To idan baka sani ba, kamar misali nan mutum ya iya zuwa irin kamar irin waɗannan tashoshi, yauwa, sai ya ce a nemo masa wasu mutane waɗanda yauwa suke da buƙata, yauwa, wanda aka tabbatar suna cikin talauci, to ya taimaka musu musamman ta irin wannan hanyoyi.
Mabuƙata.
To saƙonku zai fi iya zuwa cikin kwanciyar hankali ba tare da matsala ba. Saboda haka lallai ne Wadatanmu su taimaka da su yi ƙoƙari su taimaki junanmu a wannan yanayi da ake ciki na talauci, ko in ce na babu, na tsadar rayuwa da kuncin rayuwa.
Na'am.
To saboda haka shi talauci a karan kansa ba aibi ba ne.
Na'am.
Rashin haƙuri a kansa shine aibi. Kamar abun kunya ne a matsayinka na musulmi don Allah ya jarrabe ka da talauci, har ka kasa haƙuri, ka je ka zub da mutuncinka, ka wulaƙanta kanka, ka tozarta kanka. Sannan idan musiba ta same ka, da farko sai ka nemi taimakon Allah.
Na'am.
Idan ka nemi taimakon Allah, na farko ka yi abin da ya dace, sai kuma ka tashi a matsayinka na ɗan adam wanda Allah ya baka hankali, bai yi ka dabba ba, kana da tunani da hankali da sanin ya kamata. To wace hanya ya kamata kuma in tashi in iya ƙoƙari na wajen ƙoƙarin yaƙi da shi wannan talauci?
Na'am.
Eh, ba dabara, tunda dama Allah ka fara gayawa. To wannan tashi za ka yi ka motsa, ba dan motsin shi zai baka ba, sai dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara rayuwa ne sai an motsa. Yace wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Kage idan maka kalli wannan ayar, ai Allah zai iya zo mata da dabinan ba tare da ta girgiza ba kawai.
Amma sai aka ba ta umarni, na'am.
Na Maryam kenan, sai aka ce sai ta girgiza. Malaman tafsiri suka ce ana nan maka sai an yi aiki. Yau sai ka tashi ka motsa. Babu wanda ya ce wai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba.
Abin da zai ci ba.
Su kuma malamai suka ce wallahi in ya kwanta kwa zai hana shi. Ka fahimta, saboda Allah bai tsara rayuwa a haka ba, domin sama ba ta ruwan zinare.
Lallai kuwa. Eh.
Sannan kuma duk wanda ka ga ya kwanta ya ce ai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da ya ci ba, to babu shakka dama Allah ya riga ya tsago, ma'ana ya rubuto yau za ka yi yunwa wannan kwanakin tunda da ka kwanta ba.
Lallai.
In dai ka kwanta, to ka tabbata talauci dama ka taro kanka.
Eh, sosai.
Eh, dama rubutunka shine za ka kwanta kai talauci, amma ba maganar wai ka kwanta ka ce za ka samu.
Shikenan.
Wannan kuskure ne gaskiya, ba addini ba ne wannan. Ya kamata mu sauka daga irin wannan tunanin, sai ka tashi ka motsa ko yaya ne, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka. Wannan shine tsarin Ubangiji. Saboda haka malamai suka ce kawai abin da ya kamata shine sai a yi haƙuri idan aka shiga rayuwa ta talauci, musamman 'ya'ya mata, ku yi haƙuri.
Na'am.
Wannan yanayin da ake ciki sai an kau da kai. Gidan na kuma in kin tafi ba daɗi ba ne. Yau har gwara gidan miji, nan masarautar ki ce da kike sawa kike hanawa. Eh, in ma an samu da yake zaki ba da tsara yadda za a yi a yi. Babu shakka idan har 'ya mace ta bar gidan iyayenta, to da matsayin aure ta tafi gidan miji, to ba zai ƙare mata daɗi ba har abada. A matsayin ta dawo ta zauna ba aure, to ba zai mata daɗi ba har abada. Dan har ya mace ta je gidan mijinta, ba inda ya fi mata nutsuwa da kwanciyar hankali sai wannan gidan na mijin nata.
Sai nan.
Ai kwa idan ta sake shaiɗan ya ruɗe ta ko ƙawaye suka ruɗe ta, suka yi mata kuɗubar da ba za ta kai ta ga gaci ba, to za ta dawo ta yi ta dana sanin tana cizon yatsa. Shi za ga an fara yi wa miji text message, ana ɗan mai flashing.
Ana ba shi haƙuri.
A hankali a fakaice dai ana neman hanyar da za a daidaita.
Ana dai neman hanyoyin daidaitawa.
To kan a kai ga wannan, ki yi haƙuri, ki san yadda za ki wajen mu'amalantar talaucin ki. Na Aisha radiyallahu anha take cewa ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين. Nana Aisha ce yaumaini kuma mutatabi'ain mutatabi'aini. Ta ce Ali Muhammad, iyalan gidan Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ba su taɓa ƙoshi ba da gurasa ta sha'ir.
Na'am.
Mun gane aiko? Ba su taɓa ƙoshi a cewa yau an yi banɗashen gurasa irin nasu na Larabawa.
Na'am.
Gidan Annabi, iyalan gidan Annabi sallama sun ci sun ƙoshi. Ta ce kwanaki 2 a jere masu bibiyar juna. Kwanaki 2 a jere kenan a ce an ci abinci an ƙoshi. Shine kamar bayanin take. Ba a taɓa ba har manzon sallama ya bar duniya. Hatta qubida, hatta qubida, har aka karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su taɓa cin abincin kwana 2 a jere, a ci a ƙoshi kwana 2 a jere, ba a taɓa yi a gidan manzon sallama har ya bar duniya.
A jere.
Shi sa na ce da kai ko na ce da ku, talauci wani rashin abinci ko kuɗi ba shine talauci ba. In dai da wadatar zuci da sani aka kama an baka arziki in aka baka wadatar zuci.
Magana ta ƙare.
Saboda haka Nana Aisha a wani ƙaunin na malamai ta faɗi wannan maganar ne lokacin da ta ci wani banɗashen gurasa ta ƙoshi.
Na'am.
Take cewa Annabi sallama har ya bar duniya bai taɓa cin irin wannan bandashan ba, ya ci ya koshi ka sallallahu. Kuma idan ma kalla, ai in dai har Annabi sallama ya roki Allah, amsa masa yake yi. Kaga Allah ba zai bar banzansa ba, ba zai tozarta shi ba. To ake nan ashe ba rashin abinci ba ne yake nuna kai Allah baya ƙaunar ka ko baya ƙaunar ki ke da mijinki.
Musamman a gidan aure.
Kai hasali ma bari in gaya maka, dukkan mata da ta ga ana yi musu irin jarraba ta abinci,
Na'am.
Sun aka yi wata ransu waye gari ba su da abin da su ci, to ta sa rai da jin daɗi a gaba. Ai idan Allah ya fiye jarrabawa, to gwada shi yake, akwai ɗaukaka shi zai. Idan ku koro arziki daga baya, to hakku mutu kuna cikin wadata da arziki ne. Wannan haka rayuwa ta nuna haka ma. In ka ɗauke ma addinance haka ne, to yau da gobe ma manya ta tabbatar da haka.
Ta tabbatar da wannan.
Idan aka sha wahala a karan fara kuma aka ji tsoron Allah, to ƙarshe kyau take, ƙarshe kyau take. Wani lokacin saura ƙiris Allah ya yi muku damuwa da kuke ciki, ke da mai gidanki sai ki gaggawa wajen neman mafita ta hanyar da bata kamata ba, wadda kuma mafitar ba za ta samu ta nan ba. Da kin yi haƙuri, watakila dab kuke da Allah ya wadata ku, sai dai ma ku ba wa wani.
Wadatawa.
Don haka ya kamata mu kula da wannan a matsayinmu na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma ce wata ke mai tsada, mafi alherin al'ummomi. Ya kamata mu dinga tafiya da ilimi, basira kenan, shine da ilimi da hankali da tunani. Nana Aisha take cewa wallahi yabna ukhti, tina rantse da Allah ya ke yabna ukhti, ya ke dan yar uwata. Tana gaya Urwatu bin Zubair, shi take gayawa ce ya kai dan uwata, dan yar uwata, mun kasance mu matan Annabi sallama, iyalan gidan manzon Allah sallama.
Na'am.
Ita na Aisha ce take faɗa, take cewa mun kasance mu iyalan gidan manzon sallama muna ganin me linanzura ila al-hilal thumma al-hilal.
Na'am.
Anzur ila al-hilal thumma al-hilal. Abin take faɗa ke linanzura ila al-hilal, muna ganin jaririn wata, mu ƙara ganin wani jaririn watan, sa'annan kuma mu ƙara ganin wani jaririn wata. Ta ce talatatu ahilla, jariran watanni guda uku. Muna ganin jaririn wata guda uku, tana nufin watanni uku sukan zo. Take cewa fi shahrain, cikin watanni biyu, ma'ana wata ya zo ya faɗi, ya hudo ya faɗi, wani ya ƙara ɓullowa ya faɗi, a shiga na uku. Ka gane abin take nufi?
Na'am.
Ta ce wallahi ba a kunne wuta ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi, wutar girki, wata biyu har a shiga na uku ba tare da an ɗora tukunya ba akan murhu.
To kaga idan aka kwatanta da yanzu ai ba ma talauci ake ba.
Ba talauci ake ba. Ai akwai abin da ya ruɗe mu, rashin sanin addini. Mun ɗauka wai cewa a ita rayuwa fa dole kawai kullum akwai. Mu abin da ya ruɗe mu kenan, in ba ka da shi to kai na cikin talauci, in ba ka da abin da zaka ci. Ba haka ba ne. Sahabbai sallama sun shiga yunwa da har faɗuwa suke, an sallama yana jan sallah saboda har farfadiya su Abu Hurairah suke, kamar masu farfadiya su faɗi saboda yunwa.
Irin dai yunwa dai da take.
Eh mana, ya ce faɗuwa suke ana sallah. Amma wani lokacin da suka nemi Annabi sallama ya fahimci cewa suna so ya roƙa musu yayi musu wajen talauci, yake cewa da kun san matsayinku a wajen Allah, da kun san matsayinku a wajen Allah, da kun roƙi ya ƙara muku yunwa, da kun san yadda kuke kusa da Allah yanzu. Ashe wani Allah ya jarrabe ka, in ka ga yana jarraba ka, kusanta ka yake gare shi. Sai dai da yawan ba sa fahimta wannan karatun, su dai kawai a ba su yan zamani, yan ci da baka kenan. Eh, su yanzu yanzu nan sha yanzu magani yanzu. Wallahi duk wanda ka gan shi, wallahi sai da aka keto rintsi aka zo matakin da ake suna cewa to become a man is not a day job. In ka ji wani ba banza ba, babu yadda za a ce wai rana ɗaya wai ka zama irin su wane wanda kake ganin su a wani high position haka, wani babban matsayi, a ce wai ka taka irin wannan matakin. A hankali ake bin rayuwa. Allah ma haka ya ce thumma latarkabunna tabakan an tabaka, sannan kuma za ku bi rayuwa mataki mataki, daga wannan matakin zuwa wancan mataki. Rayuwa sannu sannu shine Bahaushe ke sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a ce ba.
Lallai.
Kuma duk wanda ya zamto mai haƙuri, to zai zamto mai cin nasara. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sai duk wanda ya kasance mai tsoron Allah, yayin da Allah ya jarrabe shi talauci, ya ji tsoron Allah a cikin talaucinsa, Bai sa ya kauce hanya madaidaiciya ba, ya nemi kuɗi ta hanyar sata ko ta hanyar zina ko luwaɗi ko maɗigo ko ta hanyar caca, duk bai bi wa'annan hanyoyin da Allah ya haramta a je musu ba, bai bi su ba.
Na'am.
To sai ya tsaya ya haƙuri cikin talaucin, sai ya tsaya kan biyar Allah, yana mai neman taimakon Allah kuma yana fafutuka daidai gwargwadonsa. To Allah tabaraka ta'ala ce kuma yayi haƙuri, ka kenan yi haƙuri, ya kiyaye Allah kuma yayi haƙuri. To hakika Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Babu yadda za a yi ka ba Allah ka yi haƙuri a yayin da ya jarraba ka kuma ya tozarta ka a ƙarshe.
Eh.
Shi yasa ɗazu na gaya mana dukkan gidan matar da ta tsinci rayuwar gidanta cikin talauci ko ta mijinta da 'ya'yanta, iyalan gidan dai, to albishirinta shi ta saka rai gaba kuma za su yi rayuwa ta wadata jin daɗi in sun kiyaye Allah a talaucin.
Eh.
Wani miji ya sake ki ba mafita ba ne, haƙuri shine mafita. Ba mafita ba ne ki dinga yi masa tijara a lokacin kamata yake tashi kina qiyamul layl, kina tashin ƴaƴanki suna qiyamul layl, kuna roƙon Allah ya ba ku mafita. Shi Allah idan ya kunna ce kun makale kun yadda cewa babu wanda isa ya fitar da ku daga wani halin da kuke sai shi, to sai ba ku mafita.
Sai shi.
Amma kuka ga dinga tsaya kuna ta wani ne je ka dawo tafiyar jemagu, ku ba can ku an yan dabaru da kenan, to sai Allah ya baka da kanka.
Dabaru.
Idan Allah kuma ya baka da kanka ka shiga uku.
Mutum kuma ya shiga.
To gidan sallama ana yin waɗannan kwanakin
Na'am.
wata 2 a shiga na uku ba ɗora tukunya ba, aƙalla kwana 60, wasu malaman suka ce 90 ma, watanni 3 ake ba a ɗora tukunya ba. Amma kuma ta sallama ka duba yadda suka rayu da manzon sallama cikin aminci da kwanciyar hankali da wala hatta kan sama kan yi baƙo ya tura masa bai bayar ba kuma ya ce akwai ko za a samu wani abu a wajensu. Ka ji irin amsar da suke mayarwa, sai dai su ce wallahi babu wani abu, babu ba har yanzu ba a samu ɗan abin da za a wannan ba. Amsar da suke bayarwa ba amsa ba ce wacce take mara daɗi. Sai wallahi ba mu da komai, dukkan abin da muke da shi ya ƙare, ba komai. Kaga dai in matanmu ne na yanzu baka bata ba ko baka ajiye abincin ba kuma kai bako ka turo ka ce bako ne ta aiko da abinci, ina ganin a gaban bakon za ta wuce mata jara, a gaban bakon za ta fito, in ma bai sani ba ya sani, ya san halin, ya san cewa fa sai ana cikin kuncin rayuwa.
Eh. Lallai kam. Lallai. Duk sai ta ƙara bayani. Eh. Lallai.
An gane ko? To wannan kenan. Sai shi Urwa yake cewa da ita Aisha, tunda khalarsa ce, yar uwar mahaifiyarsa ce, sai ke cewa da ita to da me kuke rayuwa kuma?
Na'am.
In dai har za a yi watanni ku ga jariran wata 3, ma'ana wata 2 a shiga na uku ba ku ɗora tukunya ba, to me kuke ci? Da me kuke rayuwa? Tambayar da yake wa na Aisha kenan. Sai ana Aisha ta buɗe baki ta ce muna cin baƙaƙe biyu ne. A gani ko? To baƙaƙe biyun abin take nufi shine ce ruwa, dabino da ruwa. Tsawon wata 2, wata kwana 60 a tafi 90, dabino da ruwa kawai ake ci. Kaga wannan sai matan annabawa.
Lallai kam. A yanzu dai kam to.
Kaga san akwai rigima yanzu ko? To ba wai sai matan annabawa, mu ba ma yadda za a yi Allah ya mana irin wannan jarabawa ta, saboda imanin mu bai kai ba. Bai kai ba.
Ba mai cinyewa.
Ba mai cinyewa. Bai kai ba. Suna su ya kai ne, ai su ne mafi tsadar mata, su ne iyayen mu'minai fa. Ba wata mace da kai su kima fa wannan al'umma, daraja fa da kima da tsada cikin mata fa.
Amma kuma ga abin da ya jawo.
Yawwa,
Ga abin da ya jawo musu.
Ya za musu babban matsayi ba? Eh, ƙarshe dai ake a duniya da lahira kaji yadda ake ambatan su, ake saka sunayensa ma. Kai in ka sa yarka Aisha, hajji ka kinka kake kace Aisha aka sa mata da ƙwarin gwiwa. Saboda waye?
Eh.
Mace ce wadda ka san kamar ta dai a cikin wannan al'umma, to aiki ne. Eh, lallai an keto na tsiya, shin Allah zai daga darajar bawa.
Lallai kuwa.
Ɗazu na yi wannan bayanin ce in ka ga Allah yana yawan jarraba ka, daga ka zai daga darajar sai. To mu kuma mun ɗauka hatta hadda kai da kake suke ba hadda ku, duk abin da kana yi ana yawan maka jarrabawa ciki. To akwai wani matsayi da Allah ke so ya kai ka ne. To matsayin sai an gwada imaninka, idan har ka cinye matsayin babba ne, to sai a ɗaga ka kawai. Shine ko da yan lokacin makiyinka ne yana ganin kamar ka je ƙasa, kawai sai ganka can saman shi. Ai wannan jarabawa da Allah yake maka kaga kamar an tafiyar da tunaninsa, yana ganin ka tafi ƙasa ka faɗi. To shi kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya ɗaga ka kawai sai gano ka a can sama.
Sai ya ɗaga ka.
To shine sai ta mamaki ke cewa ya aka yi ma wai ka taka wannan matsayin. Kamar annabi Luqman, ko in ce Luqman, tunda malamai sun tafi akan cewa ba annabi ba ne.
Na'am.
Wani mutum ya gan shi Haka sai ke sai masa, sai suke magana da shi, sai dai hikima da zalaka harshe a cikin maganganunsa, maganganun hikima da bai san shi haka ba. Sai ce ba kai ne mai kiwon nan ba, mai kiwon dabbobin nan ba, makiyayin nan? Ni na san kai mai kiwon dabbobi ne, da yaushe ka zama mai kake da zalakar zance haka da hikima haka? Yace da me ka taka wannan matsayin da ka taka? Fa bima balagta ma balagta, haka ya ce da shi. Da me ka taka matsayin da ka taka? Yace wallahi bi sidqil hadith, ya ce da gaskiyar zance, ba na faɗa sai gaskiya. In zan faɗi magana ina ƙoƙarin in faɗi gaskiya. Sannan ya ce wa ada'il amana, da kuma kiyaye amana. Yace ina ƙoƙari ina kiyaye amana, ko ta zance ce wani ya zo maka ni da shi, to nakan ƙoƙarin kiyaye masa amanar wannan zancen da muka yi. Sannan a ƙarshe sai ke cewa mai wa tarku ma la ya'nini, da barin abin da babu ruwana. Duk abin da bai shafe ni ba bana shiga. Ma'ana abin da babu ruwana, wanda idan na shiga zubar min da mutunci zai zama da ke bana shiga.
Ba ruwa
To idan mutum ya kiyaye wannan abin, Luqman shine Allah ya ambata cikin Alƙur'ani, sa masa yayi masa sura guda masatu Luqman, kuma ya ce walaqad atayna Luqman al-hikma, kuma lallai ne hakika mun ba bawon mu Luqman hikima. Allah da kansa ya ce mun ba shi hikima. Ka san wani malami ne da aka yi mai hikimar gaske, dan baiwa, mai hankali da tunani da hangen nesa. To saboda haka ashe lallai ne mu zanto masu haƙuri da yanayi da zan muka tsinci kanmu na rayuwa. Rayuwa tana tafiya da dama matsayi biyu. An rawaito cewa hakika wani mutum ya kasance mutumin Madina ne, yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ya yi sallah da sallama sai maza maza sai ya tafi gida. Ana idar da sallah ke tashi, yana mai gaggawa.
Sai ya tafi.
To haka ya saba yi kullum. Rannan an idar da sallah, musallam annabi sallama ya idar da sallah ya jo, sai ga mutum ya tashi da ya saba na gaggawa tashi, yana maza maza ya tafi gida. Musallama ya dakatar da shi, mana sai ya tsaye da shi. Da ya tsaye da shi sai ya tambaye shi ya ce me yasa na ga kullum aka idar da sallah kana gaggawar tafiya gida? Sai bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai abin da yasa ya ga duk lokacin da ya idar da sallah yana gaggawar ya tafi gida, to yana ba shi da matarsa ba su da kaya a duniyan nan baki ɗaya, kayan sakawa wannan sai tufafi guda ɗaya, shine wannan na jikinsa da ya gani, wannan mayafin da yake lallaɓawa ya zo, shine kawai suturarsa a duniya wata ke iya rufe musu jiki ba, to ita ce. Saboda haka yake gaggawa idan yi sallah kan mukutari ya fita, kan lokaci ya fita, Ya sauri ya bata ita ma ta lallaba ta yi sallah.
Bari ya je ba ta.
Shine wannan gaggawar da yake kenan. To bayan hakan ta faru, yayin da ya dawo gida, ya dawo ne a makare. Tunan Salma ya tsaye da shi, kaga ya saba dawo ana idan da sallah zai gaggawa maza maza ya tafi gida.
Da wuri.
Sai ma take cewa me ya tsaye da kai ka yau? Take da mashi me dalilin da ya sa yau ka makara ne wajen dawowar ka gida, kai jinkiri? Sai ya ce da ita ai annabi sallama ne ya mana dai kawai ya bata labarin abin da ya faɗa ya gudana tsakanin sallama. Ma'ana sallama ne ya tsaye da shi bayan da sallah, ya tambaye shi game da gaggawar da yake, me yake sa shi yake gaggawa, yake maza maza ya tafi gida da sallah. Ya ce sai na gaya masa, na ambata masa abin da yake faruwa, cewa ba mu da wani kaya bayan wannan kayan na jikina, tufafi da shi muke rayuwa. In ne sallah da shi sai in maza maza in zo in kawo miki ke ma ki samu ki sallah da shi kafin lokaci ya fita. So sai ita wannan matar ta buɗe baki, a iya fahimtar ta ake nuna ma a nan, ita iya imanin ta kenan. Ta ce yanzu wane wane, yanzu kana kai kukan Allah wajen manzansa sama sallam, yanzu ka kai kukan Allah wajen manzansa? Ita abin a irin imanta yanzu bai kamata ma ya faɗa ba.
Bai ma kamata ya faɗa ba.
To amma sai dai annabi ya wuce haka ai. Kai ka sani ai. Masalama ko shi namiji ne, shi sa ake nuna hana ana ake nuna maka namiji ai bai taba gaya wani ba. Manzo Allah sallama ya kai a gaya masa ne, shi yasa aka gaya masa. Ka gane ko? Ina gaya ma shi san ce a iya imanin ta kenan.
Iya tunaninta.
Ka fahimta? Iya nata tunanin kenan. Tana ganin a irin iman ai bai ma kamata shi. To shi kuma matsayin man sallama ai ya wuce nan ai.
Ya wuce
Ba yadda za a yi tambaye ka, dole ka gaya masa kuwa. An fahimta? To kuma dama saƙon mai ake so ake a fito da me sallama wahayi ake masa. In ma bai gaya masa ba za a gaya masa.
Ya ma sani.
Ka gane ko? Ya sani. To amma so ake a nuna mana irin haƙurin matar.
Da irin haƙurin mijin.
Kuma wannan ma ya ƙara fito da tsantsan haƙurinta.
Kaya ɗaya. Yawwa. Tsantsan haƙurin ta kaga ya fito da shi tambayar dan da ba a tambaya ba da ba a san irin haƙurin nata ba. To idan ma kalli wannan, ashe mu yanzu ba talauci muke ba.
Lallai kuwa.
Ba talauci muke ba. Yanzu akwai wanda kayansa ɗaya ne talaucinsa?
To.
Ai kuma roƙi.
Lallai ne kuwa ba a rasa ba.
Ga lallai kayansa ba guda ɗaya ba ne.
Sosai.
Sa'annan shi fa da shi kaɗai ka mallaka a duniya sai ka cire a saman sama an yi wanda wallahi kaya sai ya cire kan azahar. Kullum ka da tsakanin an yi sallah asuba ya koma gida ba tsakanin yake wanke kaya ya cire dan lulluɓa dan abin da ya lulluɓa jiki sai dai ya zauna a cikin ɗaki har malamai na baya an yi wannan. Zai lulluɓe jikinsa yana jiran kayan su bushe ya je sallah azahar da su. Saboda an yi talaucin inda irin wannan shine dai talaucin da yasa wai har mutane suke cewa a dole mu yi sata, dole talauci, har wasu ma suke ganin ai a iya yin zina, mace za ta iya yin zina ta rasa abin da ta ci. Babu shakkar rashin fahimta addini ne. Allah shi abin ba wai suna ba ne, ba girman malanta ba ne. Shi addini fahimta ne. Duk wanda ya fahimci musulunci babu wata ƙofa da ya ba wa ya mace na idan ta ji ta shiga talauci ko ta rasa abin da ta ci ta yi zina. Babu wannan a musulunci, sai dai wannan akwai shi a wahayin shaiɗan. Yana kimsawa nashi ba mutanensa.
Na'am.
Amma musulmi dai babu wanda ya zo a nan musulunci aka ce wai ka kauce hanya don kana cikin talauci kuma ka nemi mafita da saɓon Allah. Ana samun abin da yake wajen Allah ne da biyayyarsa da neman yardarsa.
Biyayya da ɗa'a.
Dukkan wanda ya fahimci wannan babu shakka Allah da ya jarraba ki ko jarraba ka, ai dama ya jarraba ka ne ya gani in ke mace ce watakila ya baki kyau. Allah yana yin haka. Sai ya baki kyau kamar ke kika ce a yi ki haka, tsaka ki halitta mai kyau haka zai tsara ki. To dama ya jarraba ki ne da kyan ya ga ya zaki da kyan naki. Shi yasa kuma sannan sai ya jarrabe ki da talaucin. Ga kyau wanda idan kika fito kika ɗan yi alama ma to sai an biyo ki. Eh, ke ba wai sai kin fito kina gwalli ba, ke kawai fuskar ki aka kalla ma. Kika ɗan yi wa mutum dariya ma, ko nawa kike so, ko miliyan nawa zai baki dan yi barna da ki saboda irin kyawun surarki. Amma da Allah ya tashi sai ya tashi gwada ki, sai gwada ki da kyan, sai ya hana ki abin da zaki ci. Ya gani zaki amfani da wannan kyan naki wajen ki kaucewa hanya ki saba masa, koko kyan naki ba zai ruɗe ki ba. Ba zai ruɗar da ke ba, za ki tsaya duk da kyan naki, duk da idan har in kika je kika tallata kanki a waje da yawa za su baki ko nawa ne su barna da ke.
Na'am.
Sai ya gani za ki kame ko kuma ma ya bujuro da mazan a lokacin su dinga sa neman ki da wannan abin sai ta binki. Ke kuma ya ga za ki kauce, za ki ji tsoronsa a lokacin da ba wanda yake ganin ki sai shi. Eh, in kina tsammanin wai kin keɓe wani waje ne ko kin je unguwar da ba take ko garin da ba naki ba, ai wasu kan tashi ma sai su bar garin su tafi wani garin. Eh, to ai shi Allah ba a guje masa kuma ba a ɓoye masa.
Ko ina yana nan.
To shine kuskuren da malamanmu suka yi. Idan kika yi haƙuri kika jure, mazan na neman ki ma da ɓarna kina kau da kai, kina tuna girman ubangijinki. To insha Allahu ba za ki wuni ba ki kwana sai Allah ya kawo miki mafita. Mafitar da kuma za ki sami, za ki dawwama cikinta har abadan abada. Amma ita waccan hanyar, eh, kya iya bin hanya mara kyau ki samu kuɗi ki ci abinci, kuɗin ya zai miki bala'i a lahira. Motar da kika hau ko kika siya ko aka siya miki zai miki bala'i. Ma'ana dai wannan abin da kika samu ta hanyar saɓon Allah ƙarshe bala'i zai miki, domin duk wanda ya shiga wuta yana cikin musiba.
Babba.
Domin ta duniya ba dawwama za a yi ba. Lahira shine gidan da za a dawwama. To ya za ka lalata inda in an nan za a dawwama?
Nan ne da
Ka gyara inda kai ƙoƙarin gyara inda za a zuwa akai a wuce bakunta aka zo. Ai kamata ka gyara inda za ka je ka kwanta.
Masauki.
Masaukin ka ban dindindin.
Yawwa, eh.
To wannan shine bawa mai hankali. Saboda haka babu wata ƙofa da musulunci ya bawa ɗa musulmi, ɗa na musulmi, ɗa namiji ko ƴa mace. Idan in sun samu kansu a halin talauci su je su saba wa Allah, wai ko ya sata ya ce a sai dai musulunci ya baka dama ka iya zuwa wajen mai abinci ko wajen mai kanti sai ka ɗau biredin ma ka cinye saboda yunwa tana neman ta kashe ka. Sannan sai ka gama ci sai ka ce dan Allah bashi. Sai ka gama ci ma ka ce wallahi yunwa nake ji kuma ta kusa kashe ni, ka biyo ni. In mai abinci ce suka ce kar ka ce a sa maka nama da mai da mai da mai, a kawai iya abinci. Ya zuwa maka abinci wanda zaka ci ka koshi, in ka ce ka ce da ita Allah ke bai bani da kuɗi ke haƙuri.
Yunwa ce take neman ta kashe ni. To shine aka ce da rigima ciki gwara ta waje ko. To a wannan lokacin ana cikin haina, wataƙila ta iya cewa ita wallahi sai ka bata kuɗin ta, baka saka ta ba. Duk wanda ya zo ya ji cikin musulmi ba za a rasa masu sanya zuciya ba.
Ai ita kanta ko wani mai abinci.
Ya ce wallahi kaji kaji, ana faɗa wani zai biya maka kuɗin. Shi hikimar musulunci ba a yadda ka mutu da yunwa ba. To kaga Allah tabaraka wataala ya san kenan shi yake jarraba mu da talaucin da yana kaiwa, tana kaiwa bawa ya yunwa ta kusa kashe shi. Amma a wannan gabar aka ce a sai dai ka ci da matsayin ka je ne a matsayin siya za ka yi, an zuba maka, bayan ka ci kuma sai ka bayyana cewa a matsayin bashi ne ka, ba a ce ka sata ka gudu ba.
bashi
A wannan gabar ma ba a ce ka sa, saboda Allah sai ya kawo maka mafita a daidai lokacin nan bayan ka cin. To a kenan rayuwa, idan mun fahimci irin waɗannan al'amuran, kenan rayuwa lallai ba abin da take buƙata irin bawa ya zamto mai haƙuri, ya zamto mai kuma tashi wajen tsayuwa ganin ya yaki da shi talaucin gwargwadon ikonsa. In muka ce yaki da shi, shine ka tashi ka samu wani abu da ka kwanta na sana'a ka dinga yi ko yaya ne. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala idan ya so sai ya sa maka albarka a wannan ɗan ƙanƙanin ko ƙanƙanuwar sana'ar taka, sai ya yaye maka damuwarka. Amma ƙunci, ɓacin rai, bin hanya mara kyau wajen sa ƙoƙarin samun mafita baya ba da mafita. Ma'ana malamai suka ce kai ka dinga jin damuwa ma Allah ya jarrabe ka da talauci saɓo ne. Haka wasu malaman suka ce. Allah kake saɓa ka dinga ji har zuciyarka tana ta farfasa. Sai dai kai ta istighfari, kana ambatan Allah, to wannan shine bawa kayi abin da ya dace. Amma ka dinga jin zafi wai abin yana damun ka har akai a ce wai hawan jini ya kama ka, ba na musulmi ba ne wannan. Ba musulmi aka sani da wannan ba. Shi musulmi ya shiga damuwa to Allah ke tattarewa, shi yasa cewa yahdi ilaihi man anab, kuma yana shirye ga dukkan bawan da yake mai da al'amari zuwa gare shi. Idan ka shiga kuncin rayuwa, ba wai zuwa za ka kai ta kunci kana ɓata rai kana jin haushin mutane ba kamar su suka saka. Allah ne nufin ya gwada ka, ya gwada imaninka. To idan ka mun fahimci wannan, muka zamto masu haƙuri da kuma ƙoƙarin tashi mu yaƙi shi talaucin. Misali, watakila da kina da almubazaranci a gidanki, to yanzu sai ki zamto mai tattali tunda an shiga rayuwa. Ma'ana ki zamto kina tattala abin da da watakila ba kya saving na wani kuɗi, to yanzu sai ka gane duk tsanani ya in ka samu 1,000, to ko ₦50 ce, 100, yi saving ɗinta.
Kaga talaucin ma ya koyar da wani abu ma kenan.
Don me? Don gudun ɓacin rana da wancan ranar. Ai musulunci ne koyar da mu wannan, ba wai ka ce ana so a abin da kake samu ka dinga ɗan ragewa kana saving ko yaya ne, saboda akwai ran da zaka wayi gari komai samun ka, wata ran zaka wayi gari babu.
Babu.
To dan wannan ko dan zuwa unguwa ma ko dan rashin lafiya, akwai abubuwa da yawa Saving ɗin kuɗi yana da amfani.
da za su iya zuwa bagatatan.
Mutum ya dinga ajiyar kuɗi, yana tana da wani kuɗi a cikin abin da yake samu na wata ko na yau da gobe. Babu shakka zai taimaka masa wajen rage raɗaɗin talauci ko yayin da ya samu kansa a ranaku na babu. To sai wannan kuɗin da ya ɗan tanada su ɗan yi masa amfani. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara mana gidaddakin aurenmu.
Amin.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu cewa ita rayuwar duniya, Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci rayuwa da mutuwa ne don ya jarraba mu. Ya ce cikin mu ya ga wane ne wanda yake mafi tsoronsa, wanda zai fi kyautata aiki. Don haka Allah ya halicci rayuwa da mutuwa kawai a ga wane ne zai tsaya idan Allah ya bashi wadata, wane ne wanda zai tsaya da wadatar shi wajen taimakon addinin Allah, wajen biyayyar Allah, da kuɗin da Allah ya bashi ya tafiyar da shi akan hanyar Allah. Cikin ku wane ne wanda Allah ya jarrabe shi da talauci zai haƙuri da talaucinsa wajen biyayyar Allah, ya haƙura a talaucin, ya bi Allah, ya kiyaye dokokin Allah? Da wadata da talauci dukkansu jarrabawa ne, da ilimi da rashin su duka jarrabawa ce. Don haka dan Allah ya baka ilimi ma jarraba ka yi, yaga za ka bi shi da ilimin ko za ka yi amfani da ilimin ka ci da addini, ko za ka yi amfani da ilimin ka ka dinga lalata matan mutane. Da yawa an samu cikin mutane za ka suna amfani da ilimin su, saboda da malami da mai mulki mata ba su da wahalar zuwa gabansu. Ma'ana kowace kalan mace ta iya zuwa gabansu, musamman malami, saboda shi na kowa ne. Kowa zai iya zuwa gaban shi, babu abin da zai nesanta shi daga bin waccan hanyar ta saɓan Allah sai tsoron Ubangiji. A nan ne saboda za su so gaba, wata ma za ta zo maka da buƙata, kuma gashi Allah ya bata kyawun sura, Da kaza da kaza. Ba abin da zai nisanta ka daga faɗawa ga lalata da ita shine tsoron Allah. Ka zamto ka mu'amalanci mata yadda musulmai ya mu'amalance su. Musulma bai keɓewa da wata mace. Malamai sai sun kiyaye wannan, ana cikin wannan musibar, shi sa kana ɗauko wannan maganar. Bai keɓancewa daga shi sai ita, sai dai in yana cikin sahabbai ta mai tambaya. Wannan ba laifi ba ne. Ko a cikin gidanka ga matarka ko matanka ta yi tambaya, amma ka ware wani ɗaki ko wata bukka, ai ko kai ba annabi ba ne. Babu shakka musulma ce shaidan ne na hukunku. Saboda haka wannan hanyoyin na je wasu san cewa muna cikin masifa, haka ne. Saboda mata kala kala su ta kiran ka, wasu na su su barna da kai na ce duk ba haka ba ne. Duk wani malami da ka sani na fuskanta wayannan matsalolin, sai dai babu abin da zai nisanta ka da wannan shine ka sa shamaki tsakaninka da su. Ya zamto ba ka warewa wani waje gefe ku dinga magana da su, ko kuma dan kaga a social media ne ka saki baki ku ta magana da yarinya, ka tuna ubangijin ka yana kallon ka. Wadda magana da kuke da ita a gaban mutane ne ba za ka iya bata irin wannan ansoshin ba. Kai ma ka saki layi a matsayinka na malami, kana ta yin abin da bai kamata ka yi ba.
Na'am.
Saboda haka babu abin da zai kare ko in ce zai fitar da mu daga cikin wannan halin da muke ciki irin kowa ya gane cewa lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon sa kuma yana san da me yake aikatawa, kuma babu shakka akwai mala'iku da ya sanya suke rubuta dukkan abin da muke aikatawa. To idan mun zamto muna da fahimtar wannan, zai sa mace talauci ba zai sa mace wani babu abinci ko an dan shiga yanayin rayuwa ya sa hata dinga sha mijinta ya sake ta, ya sallame ta, ita ta gaji da wannan rayuwa, kullum mai da yaji. Yanzu abin da suka faɗa kenan, kullum mai da yaji, ita bata ta bata tashi a gidan mai da yaji ba, tunda ta taso a gidansu sai ta irga ranakun da ta ci mai da yaji.
Mai da yajin ma tana samuwa yanzu.
Yanzu an zo ana ba ta, akwai mata abokina ne, sai wani wace irin rayuwa ce kalan shi ta ce kullum mai da yaji, sati 3 muna ci mai da yaji, ta kadai ta dinga masifa. Ya ce wallahi so ya raguwa abincin ma ya tafi ya ba da shi a wadda kawai tana ƴaƴansa yi saboda yadda ta ɓata masa rai. To bai kamata ba, wani bai samun mai da yajin kamar yadda ka faɗa. Ke da kika samu mai da yaji, ai kina cikin nema a wannan yanayin da ake ciki, kuma dama rubutun ki ne sai kin aure shi kuma sai kin ci mai da yaji a wannan kwanakin.
Shikenan.
Shine abin da mun kasa ganewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mai taimake mu kuma ya taimaki darakta na wannan gida na Matashiya, ya ɗaukaka darajarsa.
To amin, amin.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajar wannan gida na Matashiya, ya tabbatar da ita akan takenta moto kenan ko ya tabbatar da ita akan takenta na cewa tsage gaskiya ko mai ɗacinta.
Tsage gaskiya komai ɗacinta.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan faɗin gaskiya da aikata gaskiya da aikata daidai, da kuma ya datar da mu da aikata daidan da kuma faɗin gaskiyar komai ɗacinta ko da akan mu ne.
Amin. Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala kawo mu ikon bayyana gaskiya, ka rayar da mu akan gaskiya, karɓi rayuwar mu muna masu faɗin gaskiya ko muna tare da masu gaskiya.
Amin.
Na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu jinkiri wanda yake mai amfani, ya sa ƙarshen zancen mu ya kasance kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
A nan nake cewa masu kallon sauran mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, Malam Muhammad Murtala Fage kenan wanda muka tattauna cikin wannan shiri na zamantakewar ma'aurata akan yadda ko dabaru ko hanyoyin da za a bi idan mutum Allah ya jarrabe shi da tsanani ko na talauci ko na rashin abu ko babu, musamman ga ma'aurata. Da fatan mun ji kuma za mu yi amfani da abin da aka faɗa. A madadin wanda ya sada mu da ku, Amur Murtala Ibrahim ne da na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.